To hannun nan nata na riƙe, na haɗa hadda na shaiɗan na kama na riƙe. Sanda za ta sa hannun shaiɗan ma ya zuro su sa tare ba tare da ambaton Allah ba. Kaga kenan za a fara cin abincin sai ku ci gaba da ci ba tare da an ambaci Allah ba, tare da shaiɗan. To annabi ya ce shi sana kama hannunta na riƙe sannan irin alƙawuran shaiɗan kenan na ƙarya. In za ka yi alhairi ya riƙa nuna ma wasu alƙawura na banza, to in kai ka za haka ma ya halakar da kakan namu Adamu ba. Ya yana ba tura ma wasu wasin ba gaira ba dalili. Kai ta yin aikin banza kana ganin mai kyau kake yi. Allah ya kiyaye mu. Wa ma ya'iduhum shaytanu illa gurura. Ba abin da shaytan ke ma mutane alƙawari da shi ‘yan adam sai alƙawari na rudi kawai. Zai ruɗe ka ne kaga kawai ga abu muna muna kaman ba ku. Sharrin shaytan kenan. Allah ya kiyaye. Maganin shi yawan ambaton Allah. In ana yawan ambaton Allah to shaytan bai zuwa kusa da kai. Kuma ba ka da yadda za ka yi kare kanka daga shaidan sai dai ka nemi tsari ga Allah. Shi yasa Allah ya koya mana a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Inda shaidan ya ba da bara kuma annabi ya ce ta yi daidai a riƙa yi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa Bilal gadin wani abinci da aka tara na zakkan da kai kafin a raba. Aka ce Abu Huraira ya riƙa gadi. To cikin dare sai wani mutum ya zo yana ɗiba. Abu Huraira sai ya damƙai. Kayan manzo Allah ya sa ni gadi ka zo kana ɗiba. Ya ce dan Allah ka yi haƙuri, wallahi talauci ne ya daman, ga iyali ga kaza, ka yi haƙuri ka yahe mu, sai na kai ka wajen manzo Allah. Ce dan Allah ka yi haƙuri. Shikenan sai Abu Huraira ya ce tunda dai baka ɗiba ba tahi aje abin da ka ɗiba. Ya ƙyale shi. Abu Huraira shi kaɗai ya wannan. Gari ya waye ya zo wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kalli Abu Huraira ya murmushi ya ce Abu Huraira ya kamun man naka na jiya. Ya ce wallahi ya Rasulullahi ya maraice ya ce mun shi talauci ne da iyali da me shi sai na ƙyale shi. Ce to ya ce to zai dawo gobe ba, yau ma zai dawo. Da dare ya dawo kuma Abu Huraira na cikin gadin shi sai ga wannan mutum ya dawo. Ya ƙara kama shi ya marerece ya yi ta mai magiya, ya ta mai magiya, ya ce to tun da dai na kama ka baka tahi da kayan ba, tahi abinka. Gari ya waye ya zo wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce ya mutumin naka kuka yi da shi? Allah na nuna mai komai. Ce ai Rasulullahi wallahi kaman jiya ma ya ce kaza ya ce kaza, sai na tausaya mai na ƙyale shi tunda dai bai kwashi kayan ba. Ce to shikenan zai ma sake dawowa. Dare na uku sai ya sake dawowa. Aka sake ya ce to yau ba makawa, dole dole yau tunda dai baka kunnan kashi gare ka, yau sai na kai ka wajen manzo Allah. Dole sai na ɗau riƙe ka yau in gari ya waye na kai ka wajen manzo Allah. Sai ce ka yi haƙuri, ya ta mai magiya ce dan Allah bari in gaya maka wata addu'a, wata fa'ida. Duk sanda za ka kwanta ka karanta ayatul kursiyu. In dai za ka kwanta ka karanta ayatul kursiyu, ba yadda za a yi shaiɗan ya zo kusa da kai. Shaiɗan ba zai kusanto ka ba. Abu Hurairah ce haka ne, ya ce to shikenan, to amma dai daga yau kakka dawo. Sai ya ƙyale shi ya tafi. Gari ya waye, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Abu Huraira ya mutumin naka? Ya ce ya Rasulullah wallahi ya dawo, amma na kama shi ya ce yayi ban magiya, yayi min magiya, har ya ce wai zai sanar da ni wata addu'a wadda in ina yin ta shedan ba zai riƙa zuwa kusa da ni ba. Ya ce in riƙa karanta ayatul kursi in zan kwanta. Sai dai haka nan dai na ƙyale shi tunda bai ɗau kayan ba. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to, ya ce qad sadaqaka wa huwa kazubun. Wannan magana da ya gaya maka ya faɗi gaskiya. In ka karanta ayatul kursiyu zaka kwanta shedan ba zai zo kusa da kai ba. Amma shi mutumin makaryaci ne. Ya faɗi ma gaskiya a nan wajen, amma fa dai makaryaci ne shi. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kai Abu Huraira, wai ka Abu Huraira ko? Abu Huraira ne ba Bilal ba, Abu Huraira, Abu Huraira ba Bilal ba.
Sai annabi ya ce Abu Huraira, wai ka san waye kake ta magana da shi kwana uku nan? Ya ce wallahi ya Rasulullah ban sani ba, sai Allah da manzon shi suka ya sani. Sai ya ce shedan ne ha. Ya ce shedan ne kake ta magana da shi tsawon kwana uku ɗin nan. To kaga shedan ya ba da addu'a a riƙa yi mai amfani, kuma annabi ya ce gaskiya ce. Ko da ki shi makareci ne, lalatacce ne, amma dai wannan maganar da ya yi a anshe ta ya faɗi gaskiya, kuma a riƙa karanta ayatul kursi. To don haka kenan wannan ana fidda wata ma'ana gurin ita magana ta gaskiya ana ansarta in ta tabbata ta gaskiya ce, ko hannun mutumin banza ne, ko ba haka ba? Yawwa, alhikmatu dallatul mu'mini aina ma wajadaha akhadha. Kalmar hikima mai amfani abin cigiyar mu'mini ta inda ya same ta, ko hannun waye an shi abin shi kawai. Ka gani? To shi yasa a irin wannan maganar ta shedan muke cewa auradan da bayan Allah suka zo da shi, kamar yadda Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya bauta ma Allah kuma ya tafi kan waɗannan auradan, istighfari, hailala, salatu annabi, a wasu lokuta muhimmai wanda Allah yake son a ambace shi a lokacin yake yi, kuma ya ɗora mabiyan shi a kai a riƙa yi don a samu yadda Allah. To wannan wanda duniya ta yi mai shaida da bawan Allah ne na ƙwarai, ko shaidan ya shirya waɗannan lazumin da wazifa ya ce a riƙa istighfari, salatu annabi, hailala, ko shaidan ya ba da su kai za ka samu yadda Allah. Saboda me? Saboda ayyukan alheri ne na musulunci. Saboda haka dan an ce Shehu Tijjani ya ce kaza, Shehu Tijjani ya ba Shehu Tijjanin za ka kalla ba, ba sunan Tijjani, shin wai me ya ce a yi ne? Istighfari ya ce a yi. Allah bai ce a yi ba? Annabi bai ce a yi ba? Ya ce a yi salatu annabi, Allah bai ce a yi ba? Annabi bai ce a yi ba? Ya ce a hailala, Allah bai ce a yi ba? Annabi bai ce a yi ba? Ya ce a ambaci Allah da sahi a yi da yamma. So nawa Allah ya ce a ambace shi da sahi da yamma? Saboda haka in abu mai kyau ne ana ansan shi ko da hannun mutumin banza ne, balle abin da ya zo a hannun wanda duniya ta yi mai shaida cewa shi waliyin Allah ne. Allah ya sa mu dace. To shi ɗan kenan, Allah ya mana iyaka da shi. Ya ce ƙala zaɓa man tafi aka minhum fa inna jahannama jazaa'ukum jazaa'un mawfura wastafziz man istata'ta minhum bi sautika wa ajlib alaihim bi khaylika wa rajlika wa sharikhum fil amwali wal awlad wa idhum wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa gurura. Ba wani alƙawari da shaytan ke ma mutane sai alƙawarin rudi dan ya je wa cikin halaka. Allah ya kiyaye mu. Inna ibadi
إن عبادي ليس لك عليهم سلطان وكفى بربك وكيلا.
Allahu akbar. To wannan zaka kalla kamar yadda nace wannan auradai da Shehu Tijjani ya zo da su, kowa ya zo da su, tunda dai abu ne mai kyau za a ansa. To har yanzu ba wannan kaɗai ba, ku riƙa kallon abubuwa ta fuskar ga in gaskiya ta zo ko hannun waye ka karɓe ta. Kamar yanzu da aka kakkasa al'umman musulmi kashi daban-daban, da wani yayi wani abu ko yana yin wani abu, ba abin da zaka kalla ka ce ai ɗan kaza ne. To kakka kalli ɗan kazan, kalli meye abin. Misali kai ɗan ɗariƙa ne, ya ka ce ana yin kaza, ana ɗan izala ke yi, eh to ɗan izala ke yi, amma duba meye shi abin, wanda Allah ya ce a yi ne ko wanda Allah ya ce ba za a yi ba. In wanda Allah ke so ne, annabi ke so, kyala ɗan izala ya ta izala shi, kai an shi abin ka aikata, sai ka rabauta. Ba dai ai ba shi kai mawa ba, ai Allah ka bi. Ko kuma oh no, oh, yan shi'a ne, yan shi'a ne, to kyala shi'ar, meye wai suka ce ko menene suke aikatawa? Shin wanda musulunci ke so ne? In i aikata, ƙyale shi da shi a shi. Wanda musulunci bai so ne, to ko ɗan tijjaniyan ne watsan mai abin shi. Shi ne gaskiya. Ka gane ko? Eh, dan yanzu an riga an kauda tunanin mutane. Yanzu shikenan Ko gaskiya ce ko wani aiki ne na ƙwarai, in dai ka kallo wa ke yi, a suwana ne, kai kuma suwana ba ruwanka da su, ai rula ku ƙyale su, wannan aikin suwana ne. Ana kuskure da yawa, ana kuskure da yawa. Yanzu kamar shi mai bin izalan ne, shi yanzu mai bin izala wanda yake jahilci ya mai yawa, duk abin da ya ga ɗan ɗariƙa na yi, kawai ‘yan ɗariƙar nan ke yi, mushrikai ne, ni ba ruwana da su. Sai kai ɓari ka rasa alheri. A'a, me ‘yan ɗariƙa ke yi wanda Allah ke so ne, kai mana, kai komin izala ka komin shi aka kai mana, kai ma ka rabauta. A ‘yan izala ke yi, a to ai ba izala, ai izala wani suna ne mutane suka ƙirƙira ma kansu, shi a wani suna ne mutane suka ƙirƙira ma kansu. Ɗariƙan shi Tijjaniya wani suna ne da aka sa daban, amma dai aikin dai shi aikin na musulunci ai yana nan. To saboda haka kada wannan sunayen wane kaza wane ɗan kaza ya hana ku fahimtar menene aiki na gaskiya ko menene magana na gaskiya. A tsaya abin da yake na gaskiya, in an tabbatar na gaskiya ne a bi shi, kowa ya zo da shi, kowa ke aikatawa a aikata, ba ka kwaikwaye shi ba ne, ka yi abin da Allah ke so ne. Ina fata an fahimce ni. Yau kai bawan Allah ne sak, mai bin Annabi sallallahu alaihi wasallama, mai bin musulunci. Saboda duk abin da Allah ke so ya dace da annabi, annabi ya ce a yi shi, kuma ya dace da musulunci, annabi ya ce a yi, kawai ba ruwanka da waiwa ke yi, zuwa ke yi, yan ƙungiyar kaza ko yan aƙida kaza, duk watsan musu da abinsu. Kai dai ka tsaya kai abu, ko yan ƙungiyar ku ke yin abu, ko yan aƙida ku ke yin abu, in ka tabbatar ba daidai ba ne, watsan, ba cikin hanya yake ba. Allah ya mana muwafaka. To shine Allah subhanahu wataala ya ce, kace mai mala inna ibadi, Allah ya ce to kai shedan, duk da na baka wannan dama ka farauci wanda kake ka samu iko ta hanyar da ka ga dama. Damar da Allah ya ba shedan ta yi mai yawa har ta kai ga matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna shaytana yajri min ibn adama majrad dami. Shedan yana gudana a jikin dan adam kamar yadda ka san jini na gudana. Yana iya shiga zuciyarka ya sanya ma wasu wasi, yana iya yaudarar ka ta hanyar da baka zato. Kuma Allah subhanahu wataala ya gaya mana cikin Alkur'ani, innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawna. Shedan da shi da jama'a shi su suna ganin ku, sun san yadda, sun san makamanku, sai dai Allah ya kiyaye ku, ko suna ganin ku ta inda ba ku ganin su. To ya za ka iya faɗa da wanda yana ganin ka yana da makami, kai ko baka ganin shi, balle ma ko kana da makamin ka san ta ina zaka bullo mashi. Ya zaka iya faɗa? Zaka iya? Ba za ka iya ba. Wai malami Ashir yana cewa wai to barizu zadir'in wani haruka barizu. Ba za ka iya faɗa da shaidan ba, ka iya faɗa da wanda yake yana da sulke, yana da makamai, kai ko kirjinka ba komai, da an jeho makami cakakka zai, kuma kan ana ganin ka kai baka gani, ya za ka iya faɗa wani faɗa? To dan adam bai iya faɗa da shaidan, sai dai ya roki Allah ya kare shi daga sharrin shaidan. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. To shine Allah ya ce inna ibadi, haƙiƙa bayina waɗanda na zaɓe, kai shi duk wannan damar da na baka shaidan iblis, laysa laka alaihim sultanun, bayina na ƙwarai baka da wani fawa a kansu, baka iya yi musu komai. Inna ibadi laysa laka alaihim sultan wa kafa bi rabbika wakila, Ubangijinka ya isa ya zama madogara mai kiyayewa ga bayin shi yadda ba za ka iya yi musu komai ba. Na'am.
ربكم الذي يزجي لكم الفلك في البحر لتبتغوا من فضله إنه كان بكم رحيما.
Allahu akbar. Shi shaidan sai dai Allah ya tsare ka daga sharrin shi. Ba mun taɓa karanta ba a nan, wani bawan Allah shi bai san shaidan, saboda rashin san shaidan kullum zai ɗau carbi sai ya yi ciki guda. Allah ya la'anci shaidan, Allah ka la'anci shaidan, Allah ka tsine ma shaidan, Allah ka la'anci shaidan. Sai kullum sai ya ɗau abun kamar lazumin istighfari ko salatin annabi, kullum sai ya yi cikin carbi guda, Allah ya tsine ma shaidan. Shaidan na jin shi. Rannan yana kwance gindin wata katanga ta riɓe, Ashe katangar nan za ta faɗi, sai ko ta yanke za ta faɗo mai, yana bacci. Shaidan ya zo da ya shaidan kasa yana haka ya fito a sigan mutum ya yi ɓanna, sai daga baya a gane. Bawan Allah, tashi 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 tashi. Ya buɗe ido ce tashi, ya janye shi ce koma. Yana kaucewa daga gurin sai katanga rem ta faɗo gurin. Mutumin sai ya ajiye zuciya ya ce kai sannu sannu bawan Allah, kai na gode. Da Allah ya daga ina kai wane ne haka Allah ya azurta ni da kai, da na mutu. Ya ce baka gane, ashe baka san ni ba ko? A ban san ka ba, ai ban gane ka ba. Ya ce to ni ne shedan. Ya ce to ya kai mun wannan abun arziki haka, kullum ko ni sai na tsine ma so 100. Ya ce yau ai yanzu ma ba abun arziki ne muka ba. Ka san abin da ya sa na tada kai? Ya ce don kakkai shahada. Idan kakkai shahada ka tafi aljanna. Yanzu ba ga ka tashi ba, to me ta fafatawa sai abin da hali. To ga gani ba ka da wata hikima da za ka yi tsakanin ka da shi ɗan sai dai a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Allah ka kai mana tsari da shi. Rabbukum alladhi yuzji lakum al-fulka fil bahri litabtagu min fadli. Ubangijin nan naku da yake faɗin wannan abubuwa da ya gudanar da waɗannan abubuwa kuma yake cewa ku kaɗaita shi ku bauta mashi, shine fa allazi yuzji lakum al-fulka, wanda yake tafiyan muku da jirgin ruwa akan ruwa ba tare da ya nitse ba. Kuma yayi muku haka ne ba dan komai litabtagu min fadlihi, dan ku nemo falala Allah. Akwai abin da Allah ya aje a America ba ku da shi a Najeriya, ku hau jirgin ruwa ku je ku ɗebo. Mutanen America abin da ba akwai abin da ba suna da buƙatar shi ba su da shi, amma akwai shi a Najeriya, su hawo jirgin ruwa su zo su kwasa su bi ta kan ruwa su kai. In ba ta ruwan ba ba zai iya kaiwa ba. Haka ko ina cikin duniya, a dauna can a kai can, a dauna can a kai can, litabtagu min fadlihi, dan ku nemi falala Allah. Allah shine ya muku wannan. Dubi yadda Allah ya hore jirgin ruwa, akwai wanda sai ya wata guda ana mai lodi kayan nauyi, tireloli tireloli ai ta loda mai, amma ya hau kan ruwa ya tafi su ya ci kilomita dubu kaza ya kawo ya aji. Duk faɗin Najeriya nan in aka rasa wani abu a ce to aje, akwai jirgin ruwan da aka ce aje a yau jirgin ruwa biyu ko uku a wata ƙasa. In aka kara da an kama shigo da shi kaga duk abin ya wadaci ƙasar nan baki ɗaya, jirgin ruwa biyu ko uku, saboda kayan da yake ɗebowa. Amma ya taho kan ruwa su ba tare da ya nitse ba. Wannan ba falala Allah ba ce? Shi ruwan da za ka ɗau wani dutse yanzu bai wuce dunkulan hannunka ba, ka je wannan ruwan da jirgin ruwa ya biyo ya taho, ka je ka jefa dutsen sai ka da ba a mai wannan ramanar ba. Amma shi jirgin ruwa ko mun nauyi Allah ya lamunce muku kawai litabta dan ku nemi falalai Allah. In babu a can ku kai can, inda babu can ku ɗiba ku kai can. Innahu kana bikum rahima. Haƙiƙa Ubangiji na tausayin bayin shi, yana rahama ga bayin shi ko da yaushe, ko mun kangarar su kuma baya daina ba su rahamas. Eh, ba wai sai masu imani wanda suka yarda da shi yake mawa ba, a kowa. Ar-Rahman kenan. Allah mun gode. Innahu kana bikum rahima. To godu ba ku gani yanzu ba da jirgin ruwa, ga jirgin sama ma da Allah ya kawo shi daga baya. Yanzu duk yawan namu nan cikin masallacin nan da yake cike da mu da manya-manyan kayanmu ya sama ya je ya aje mu gari guda. Kusan ko yanzu nan yadda masallacin nan yake cikin nan kawai in tirela za a kawo, tirela nawa za a yi kan ta kwashe mu? Za a yi tireloli da yawa kan su kwashe mutanen da ke cikin masallacin nan. To amma jirgi ɗaya na sama sai ya kwashe, ba ma na ƙasan ba, na sama, wanda shi kuma tashi zai kawai ya bi iska.
Kana mamakin tsuntsu mai rai ya tashi yana haka, yana haka, yana haka, Allah ya gaya mana shi ke tada shi. In ka ce yana kaɗa fuffuke, Allah ya ce to ai yanayin kifi ake ma jirgin ruwa, ko ba haka ba? Ka gani? To duk falala ce ta Allah. Innahu kana bikum rahima. Allah mai jin kai ne gare mu. Ji irin falalolin duk da ya mana, ji hanyoyin sadarwar da Allah ya mana. Da in kana da sako, kana daga nan Funtuwa, kana so ya je Kano ya dawo ma, Kano nan, Kano, Kano. Rubuta takarda, ka nemi mai tahiya kwana da kwanaki, ya je ya kai, in ma mai shiri ta ne ya daɗe bai ba da ba. Sannan shi kuma wanda ka tura mawa ya rubuta amsa, ya nemi wa kuma zai taho, kwana nawa zai a hanya, sannan ya kawo. Nan da Kano kan ka rubuta takarda ta je ka samu amsa, aƙalla sai a yi sati ko makonni. Ba Kano ba, Makka ma, kai America ma, China ma, China ko China ne. A wane ai ya tafi China, to gashi ko ba mu magana kaza ba, bari in gani. Wane, halo halo. Ashe ka yi tahiya, wallahi gani nan abin nan Beijing. Ko haka ba? Gani nan abin nan Beijing, to ai ni ban saka ta da Allah kaza kaza kaza, to babu lai ba da ma, to shikenan. Minti 2 3 kun ga. Wace irin ni'ima ce Allah bai mana ba? Abinda kawai Allah ke bin mu bashi godiya. Ne godiya. Mu ƙara kaɗaita shi, mu ci gaba da bauta mai, mu kiyaye umarnin shi, mu daina saba mai. Shine godiya ga Allah. Allah ka azurta mu da gode maka. Innahu kana bikum rahima. Mu je mala.
وإذا مسكم الضر في البحر ضل من تدعون إلا إياه فلما نجيكم إلى البر أعرضتم وكان الإنسان كفورا.
Allahu akbar. Allah subhanahu wataala wa iza massakum ad-durru fil bahri, ko idan wata larura ta shafe ku a cikin kogi, cikin teku, kun hau jirgin nan, iska ta taso tana neman jirgi ya dulmiye ko ta kifar da shi. Alhamdulillah, yanzu jiragen yanzu ma ba su cika irin wannan ba, sai tsautsayin gaske. To idan wani abu ya faru kuna cikin jirgin ruwa ko jirgin sama ɗin ma, dalla man tad'una, in ma kuna da wani abu da kuke bauta mawa, kuna da wani abu da kuke roƙo, to a rannan duk wani abu da kuke bauta mawa kuke kiran shi sai ya ɓace muku. Ba za ku kira shi ba illa iyahu, sai dai Allah za ku roƙa. Idan kun shiga bala'i, ba ku kiran kowa, ba ku kiran Lata, ba ku kiran Uzza, ba ku kiran aljani, ba ku kiran rana, ba ku kiran wuta, ba ku kiran duk wani abin da ake bauta mawa ba Allah ba, illa iyahu, sai dai shi Allah ne za ku kira ya tseratar da ku. Ko ka taɓa jin wani ya shiga wani bala'i yana kiran wani gunki? Ya san ba zai mai komai ba. Amma kuma abin mamakin ku ko ‘yan adam masu bauta ma wani Allah, falan ma najjakum ila barri, yayin da Allah ya tseratar da kuka kira Allah din, Allah ya tserar da ku zuwa ga tudu, kun fita daga jirgin ruwa, gashi kun hawo tudu kun tsira. A aradatun kuma sai ku bijire, ku kau da kai, ku ce kuma akwai ta hidda ku, ko ku ce ƙwarewa ku ce ta hidda ku, ba Allah ba. Kun manta da magana cewa Allah kuka roƙa ya fidda ku, ya fidda ku. Dan adam akwai kangara, in ya kangare Allah ya kiyaye mu. Wa kana al-insanu kafuran, kai mutum in ba ya gyaru ya zama mai imani ba, kafuran mai yawan butulci ne. Al-insan mutum mai yawan butulci ne. In kaga bai yawan butulci ba sai in ya gyaru ya zama mutumin kirki, ya samu imani, ya bi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sai ya zama ba kafuran ba ne yanzu, ya zama mai miƙa wuya ne ga Allah. To Allah ka samu zama masu miƙa wuya, kan mu zama kafura. To mu je malam.
أفأمنتم أن يخسف بكم جانب البر أو يرسل عليكم حاسبا ثم لا تجدوا لكم وكيلا.
Allah ya ce to da in kuka shiga halin matsuwa kuka ga hallaka sai ku kira Allah kuna cikin ruwa, amma da ya fitar da ku kuma sai ku bijire. Afa amintu, shin yanzu kun amince ne da kuka dawo kan tudu din, kun fito daga ruwan, kun amince ne?
An ya kasiba bikum janibal barri, ya nitsan muku da gefen tudun da kuke kai. Kuna zaune akan ƙasa ɗin ba a ruwa ba, to kun amince Allah ya rubuta da ƙasar duk ku shige ciki? Ba ana girgizar ƙasa duk a faɗa ba? Kun amince Allah ba zai muku haka ba? In so Allah yake ya hallaka ku, je ku kun baro, je ka kun baro ruwan, yanzu kun zo tudu, kun amince Allah ba zai nutsar da ku a ƙasan ba ne, a nan tudun inda ba ruwa? Aw yursila alaikum hasib qasif ko aw yursila alaikum hasiban ko kuma Allah subhanahu wataala kun amince ya sako muku da wata hasiban, wasu tsakoyi, ya yo muku ruwan duwatsu daga sama? Kun amince da wannan, Allah ya muku ruwan duwatsu daga sama kamar da ya ma mutanen Annabi Ludu? Sun malata da lakum wakila. Sannan kuma idan Allah ya muku ruwan duwatsun ko ya nutsar da ku a ƙasan, ba za ku samu wani wanda za ku dogara da shi ya kare muku ba, ba za ku samu ba. Kun amince ne? Ai duk inda kake ba sai ka shiga hallaka ba, inda kake ganin ka tsiran ma, in Allah na son ya hallaka ka a gurin sai ya hallaka ka. Saboda haka duk inda kake ka riƙe Allah kawai, ba ka da wani abin riƙewa sai Allah, shine abin nufi. Na'am.
أأمنتم أن يعيدكم فيه تارة أخرى فيرسل عليكم قاصفا من الريح فيغرقكم بما كفرتم ثم لا تجدوا لكم
Allahu akbar. Am amintum, ko kun amince ne an yursila alaikum qasifan min ar-rihi, Allah ya sako muku da wata ƙarfar iska gugu, eh aw am amintum an yu'idakum bi taratan ukhra? Kun amince ne da kun fitar, kun shiga ruwa, kun ga halaka, kun kira Allah, to yanzu kun fito kun bijire, to kun amince ne kuma da wata ran ba za ku koma ku sake shiga ruwan ba? In ma sai a ruwan Allah zai hallaka ku, to daga yau ba za ku ƙara shiga ba kenan? Shi yasa da kuka fito kuka bijire. Kun amince ne an yi da kun bi Allah ya sake mai da ku cikin ruwan, cikin jirgin ruwan, taratan ukhra, a wani lokaci daban? Fa yursila alaikum qasifan minar rihi, in kuka shiga ruwan kun amince Allah ya sako muku da wata mai iska mai ƙarfi? Fa yugriqakum bima kafartum, Allah ya dulmiyar da ku a ruwan saboda kafircewar da kuka yi mai da shi, kafircewar da kuka yi mai bayan ya halakar da ku kuka bijire. To kun amince ran da kuka koma Allah ba zai jeho iska ta kifar da ku ba, ta nutsar da ku? Sannan kuma idan Allah ya dulmiyar da ku ɗin kuka hallaka, summa la tajidu lakum alaina bihi tabi'a, kuma ba za ku samu wani mai bibiyan al'amarin ba akan a wajenmu. In muka dulmiyar da ku muka hallakar da ku, ba za ku samu wani wanda zai bi diddigin abin a wajenmu ba. Ko akwai? In Allah ya hallakar, akwai wanda zai zo ya ce a sa kwamitin bincike ya aka yi? Akwai? Shi Allah idan aka ya so sai ya hallakar da al'umma, ya rugurguza ta, kuma idan ya yi ɗin fala ya kafa uku ba. Kaga fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbi fasawaha wala yakhafu uqbaha. Sai Allah ya hallaka, ya dammara, ya rugurguza, kuma a zauna lafiya. Fala ya khafu uqbaha, baya jin tsoron me zai biyo baya. Dan adam ne in yi barna zai, in yi wani abu zai jira, to ka a kafa kwamitin bincike a gano kaza, a gano kaza. To Allah na tsoron wannan ne? Wala ya khafu uqbaha. To kun amince in da kuke kafirce ma Allah ya hallaka ku ta inda ya so, ta inda kuke tsammani da ta inda ba ku tsammani, kuma in ya hallaka ku din ba wanda ya isa ya zo ya ce mai ya aka yi, ya bi diddigi. Da shi kaɗai, tunda kun san ba wani mai taimakon ku, ba wani mai tseratar da ku sai Allah, amma sai ku ta yin kangara iri. Allah dai ka ƙara mana imani, Allah ka kiyaye mu. To bari yan mintuna da suka rage mana, akwai maganar aƙallu sadaki da na zakka da ake ta magana. Kun san in shekaru nan dambarwar da ake kenan, kullum tambayoyin da ake ma malamai kenan, wai nawa ne nisabin zakka, wai nawa ne ƙarancin sadaki, za mu ɗaura aure an ce kaza bai isa ba ko? To dalilin wannan yasa tun kusan bara mun zauna Council of Ulama, majalisar malamai ta jihar ta ƙasa reshen jihar Katsina, wanda an ce majalisar malaman nan ta ƙunshi kowane ɓangarori, Ba ta 'yan ɗariƙa ba ce, ba ta 'yan izala ba ce, dukkan ɓangarorin malamai akwai a ciki. Duk ƙungiyoyin kowa yana da wakilai a ciki, Council of Ulama. To an zauna an ce wai wannan a lissafi da ake ta yi, dinare ya tashi, dinare ya tashi, dinare ya tashi, yanzu abu ya zakka ta koma kaza, nisabin aure ya koma kaza. Ai dinare ake ta cewa ko? To dan me ba a cewa dirhami? Bayan ko a shari'a abin da aka ce rubu dinarin aw salasatu dirahim ko? Kallon ƙarancin sadaki ko rubu'in dinare ko kuma dirhami 3. To tunda shi dinare shi ke ta tashi, shi ke ta tashi, ai tunda an ce ko dirhami 3, a koma lissafin dirhamin ma a ga shi dirhamin nawa ne. In zakka ce dinare 20 ko? In dirhami ne dirhami 200 aka ce ko? Diya dinare 1000. In dirhami ne dirhami 2,200. Shine dirhami 12,000 shine diya, dirhami 12,000 shine diya. In ko dinare ne 1,000, saboda dama shi ya fi tsada. To sai muka ce to tunda wannan yana ta tashi, yana ta tashi, a kyala ɓangaren zinare a koma ma dirhami azurfa, shi baya tashi irin yadda dinare ke tashi. To shine an yi bincike, an sa masana sun bincika, an yi kwamiti an bincika, ƙarshe da cikin kafin azumin na cikin watan Sha'aban kenan, tun da watan biyu ne, an fidda sanarwa bayan an tace. Shi dirhami ɗin nan an gane ƙimar shi shine 12,000, dirhami ɗaya ƙimar shi 12,000. Don aka ce ƙarancin sadaki dirhami 3 nawa kenan? 36,000. Saboda haka yanzu ƙarancin sadaki kan a biya 36,000 in an bi ƙimar dirhami ba ta zinare ba. Tunda dama ba zinare kawai aka ce ba, daga 36,000 har zuwa miliyan 36 duk ana iya ɗaura aure. An gane ko? Zakka fa, in ka bi ta maganar dinare, yanzu zakka ta ka wajen miliyan 12 ne ake magana. To in ka dawo kan dirhami, zakkanka miliyan 2 ce da 400,000. In ka mallaki miliyan 2,400,000 kai zakka, miliyan 2,400,000 kai zakka, duk miliyan 1 ka cire mata 25,000, 400,000 nan ka cire 10,000, ba shi kenan ba, 60,000 ka gama fidda zakkarka. In kuma ta kai daga nan har biliyan nawa ne, 40 za ka kasa ka fidda ɗaya. A kiyaye nisabin zakka 2,400,000. Aure ƙarancin sadaki 36,000. Diya fa ta kisan kai, in aka bi ta dinare yanzu wajen miliyan kusan 700 ne. Miliyan ita an doshi 700 ɗin, miliyan 600 da wani abu an doshi 700. To amma in ka dawo a dirhami, an ce dirhami 12,000, dirhami 12,000 na abin da zai baka miliyan 144. Miliyan 144, miliyan 144 shine diya a ɓangaren lissahin dirhami ba na zinare ba. An gane ko? Wancan duk lissahi da ke ta tashi ke ta tashi na zinare ne. To ai ba zinare kaɗai aka ce ba, an ce dirhami. To an dawo wajen dirhamin. Wannan sanarwar da majalisar mu Council of Ulama ta ƙasa reshen jihar Katsina abin da muka fidda kenan. Takarda na nan fiddadda da bayanai. Na zaƙulo wannan bayani ne wanda dama shi ake nema. Jagorori waɗanda suke da buƙata za su bayyana ma al'ummar su akwai takarda su zo a ba su. Liman zan baka guda insha Allah. An gane ko? To saboda haka yanzu a daina bin kwakwahin akallun sadaki, akallun sadaki 36,000. Zakka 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 2,400,000. In dai ka mallake sun shekara ka je kai zakka kasa 40 ka ba da ɗaya. Diya kuma duk da yake yanzu diya sai dai a faɗi, ai ba bayi a biya ake ba. Miliyan 144. Miliyan 144.
Nisabin yankan hannu ma an yi sata to daidai yake da na ai aƙallu sadaki ko 36,000. Wanda ya saci abin da ya kai 36,000, sata irin wadda shari'a ta tabbatar, za a yanke mai hannu. Shi ma dai ba yankewa ake ba, amma dai ba Allah ya ce a daina ba, ba Allah ya ce a daina ba. Kahirci ne ya danna musulmi, kahirci ya danna musulmi, bai danna musulunci ba, amma ya danna musulmi. Eh, kahirci ne ya danna musulmi, amma bai danna musulunci ba. Musulunci na nan, ko dai musulmin ne kahirci ya danne ku. Ba ku yanke hannun barawo ko miliyan nawa ya sata, sai dai ku yi ta labarin nisabin yankan hannu. Diyan nan ma ba biya ake ba, ba ma a maganarta. Allah ya kyauta, ta Allah ya mana muwafaka. Allah ka karɓi ayyukanmu, ka gafarta zunubanmu, ka sa mu cikin yantattun bayinka. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Wannan fitinu da suka addabi al'ummanmu na ƙauyuka da kan hanyoyi, Allah ka yi mana maganinsu. Masu yin, Allah ka hana su, Allah ka kame hannuwansu, ka shiryar da zukatansu. Masu sa su, Allah ka hana su, su ma ka sa mu zauna lafiya baki ɗaya. Alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Masu gidauniya, yau a zagaya gidauniya, an kusa yin kasafin marayu fa da Allah jama'a kakkaurara da yawa. Ni ina so in ji masu ɗan ƙwari-ƙwari suna cewa sun ba da da ƙwari, a riƙa ƙoƙarta da Allah. Da watan Ramadan nan ya wuce, alherin da kai baka san iya abin da zaka samu ba gurin Allah. Kila ma alherin da zaka yi a nan shine Allah zai buɗa ma a wannan shekarar ka samu abin da baka taɓa samu ba a rayuwarka. To ka miƙa ma Allah mana, ka ga kai kuma abin da zai maka. Da Allah a cira, a cira. Ina masu ɗan dama dama mu ji suna yau dunkuli babba suna kawowa, ba ci za mu yi ba, marayu za a ba, gwargwadon abin da ya samu, gwargwadon abin da za a ba su kenan. Yan agajin sun yi kaɗan yau, ba su zazzo ba ne ko masu an saki dauniya? In suna nesa to sa su shigo sosai, su shigo cikin jama'a, duk da yake wajen ma da jama'a, amma su shigo ciki wasu kasu su kasu. To Allah ya mana muwafaka. To akwai tambaya? To bismillah. Na'am. Eh. Wai wani bawan Allah ke cewa ai mai bayani sallah wajen sallar janaza, ya ga akan yi ta da takalmi. To abin da yasa ake yin ta da takalmi saboda ba ruku za a yi ba sujada ba. Shi kuma takalmi ko da ƙarƙashin takalminka akwai wata ƙazanta ko najasa, to in ka aje takalmin ka taka shi, to ya zama ba ɗauke kake da najasa ba, kamar bai da bambanci da kamar guri ne mai najasa sai ka shimfiɗa tabarma a kai ka zauna, kana iya yin sallah a kai. To kaga takalmin ko da a ƙarƙashin shi akwai najasa, tunda kai a saman shi kake ba ka da matsala, tunda da ruku za a yi sujada ka ɗaga ƙafa, to ya zama ka ɗauki najasa kenan. Amma yanzu najasa tana aje ƙasa, ka taka ta ne kawai, kuma kai ƙafarka bata kai kan najasar ba. Shi yasa sai kaga ana yi ba tare da an cire takalmin ba. Amma dai ni nukan cire ne sai in ɗora in taka takalmin in ban so in taka ƙasa, ni kan haka nikan yi. To kuma sai ya ce wai kuma in, amma ina so a gane cewa shi takalmi ko sallar farilla kana iya yi da shi ba. Kana iya shigowa da masallaci da takalminka, kai sallah da takalminka, kuma sallar ka ta yi, ba wanda ya ce ka yi laifi. Amma da sharaɗi in ka tabbatar da tsarkin takalminka, shi takalmin mai tsarki ne kuma ba wani abu da ka taka jikin shi mai tsarki ba na najasa. La tsarki yadda rigarka ke da tsarki haka takalminka ke da tsarki. To kana iya barin takalminka a ƙafa ka kai sallarka da shi, ya halatta. Ba an ce ana son a yi ba, amma dai in aka yin ya halatta, sallah ba abin da ya shafe ta. Kaga to ita ko sallar janaza ma ba ruku za yi ba sujada ba, shi yasa. To kuma ya ce sai ya ga wai in an je kuma makabarta sai wasu su cewa a sirka cewa a cire takalmi, a cire takalmi. To wallahu alamu, akwai wani hadisi da yake kamanta cewa cire takalmin a makabarta, ko ingantacce ne ko kuma wallahu alamu dai, amma dai malamai gaskiya ba su tabbatar da shi ba. Ka san akwai irin wannan hadisai ne wanda suke ba su da ƙarfi, ba su samu inganci ba.
Malamai sukan kau da kai, suna nan a rubuce amma an kau da kai, ba ma a magana, ba a maganar su, ba a yin hukunci da su. Amma yanzu da yake lokaci ne na hitina, kowa so yake ya nuna shi ya san wani abu da mutane ba su sani ba. Kowa so yake nuna shi ma malami ne, shi ke bin sunna annabi. Da ya gano wani hadisi sai ya zo da gayya ma zai riƙa yin shi cikin mutane dan ai mai magana ya ce ai ga hadisi. To ka san matsayin hadisin ne? Kila ma mansuhi ne, kila da'ifi ne. Baka san yadda malamai, tunda ka ji malamai ba su ce in za ka shiga makabarta ka cire takalmi ba, to wannan hadisin da kaga an ce a cire takalmi, ka bincika ka ji meye matsayin shi. Shine idan haka za ka ji suna cewa an je makabarta a cire takalmi, bai dai tabbata gurin malamai in za a shiga makabarta a cire takalmi ba. Yawwa, tunda ko sallah ana iya yi da takalmi in dai mai tsarki ne. Allah ya kiyaye. Na'am.
Da ya zo sallah, sai wasu da ina bi jama'a. To har liman ya gama ya shirya ne ya da a
Sujada ta ƙarshe ko ta ɗaya ko? To wannan aya, wannan wai shine mai, wannan shine dan bid'a. Ya ƙirƙiri bid'a kenan. Wai mutum ne yana bin liman sallah, aka yi sujada ƙarshe, har liman ya ɗago daga sai da shi goshin shi na ƙasa, wai yana ta addu'a, yana ta addu'a, har liman ya tahiya ya sallama, shi goshin shi na ƙasa yana addu'a. Ina ruwan sarkin addu'a? To shi ne ce wannan ya ƙirƙiri wata sabuwar bid'a, ba inda aka ce ai haka. Eh, wannan ba daidai ba ne. Eh, in kana bin liman to ka bi shi, in liman ya sujada kai sujada, in ya ɗago ka ɗago. Eh, tahiya in ya sallama kai sallama, shine bin liman. In ko so kake kai wata doguwar addu'a a cikin sujadar ka, to ka bari can in ka je gida sai kai nafila. In ka dungura sujadar ka a nafila kai kaɗai ne, in ma tun daga ƙarfe 10 dare za ka kai hudowa alfijir, ba ruwan kowa. Ai ta addu'a malam, Allah ya amsa. Amma in kana bin liman ka bi liman. Inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bi. An sa liman liman dan ai koyi da shi. In ka san ba za ka yi koyi da liman ba, ka bi shi. Ya liman zai yi sujada ya dago har ya tahiya ya sallama, kai kana addu'a, me kake cewa? Ka wuce, ka yi goce gona da iri. Ba a yin haka, ba daidai ba ne. Eh? To, sallar shi za mu iya cewa ta yi, ba za mu ce ta ɓaci ba, tunda ba wani abu ya mai ɓata sallan ba, daɗewa ya dai a sujada, kuma ba riga liman sallama ya ba, sai dai da liman ya yi sallama ya, amma dai ya saba ma sunnar sallah yadda take. Ba daidai dai ba ne kai, ko ba mu ce sallar shi ta ɓaci ba dai ba daidai ya yi ba. Mazhaba na. Eh, mutum zai iya yin addinin shi ba tare da ya bi mazhaba ba in ya isa. Eh, in ya isa. Amma in bai isa ba ƙarya yake. Bari in ba ku wani misali da nake badawa. Yanzu mutum ya tashi daga nan za shi Kano, zai iya zuwa ya tafi kanan shi kawai, bai bi wata hanya da wasu mutane suka fidda ba. Eh? Kano za shi, amma bai so ya bi hanyar da kowa ya fidda, so yake hidda tashi ya bi kawai ya tafi Kano. Eh? A ku ce zai iya zuwa mana, zai iya zuwa, amma in yana da kayan aiki ko? Eh? Ya Julius Berger da Maza Cat, ai za su iya ko? In suka ce ba za su bi hanyar da wani ya fidda ba, Maza Cat ko Julius Berger suna da kayan aiki, za su iya fidda wata sabuwar hanya su kai har Kano ba su bi hanyar kowa ba. To kai ma in Maza Cat ne kana da hanya, kana da kayan aiki, ko kai Julius Berger ne kana da kayan aikin da zaka fasa hanya, baka bi hanyar kwaltar da kowa ya fasa ba, baka bi wata shararrar da wata project da wata gwamnati ta yanka ba, zaka tafi Kano kawai, kana iya bi yanki hanya kawai ka tafi. Amma dai ko kana da aiki ka duk kwana nawa za ka yi baka kai ba. Ko Julius Berger ce za ta yi sabuwar hanya daga nan zuwa Kano, ai ba dai wata ɗaya ba ko, sai dai ran da ta gama. To misalin kamar haka ne ai, ga hanya bugagga, ka hau mota ka kawai ka tafi har Kano, ko ka bi ta nan Zaria ka bulla ta kwana ɗan gora har Kano, ko ka bi ta nan Malumfashi ka bi gidan mutum ɗaya har Kano, ko ka bi ta Gwarzo har Kano. Duk hanyoyi ne wanda bayan Allah sun fiffidda na zuwa Kano.
To sai ka ce a kai duk ba za ka bi ko ɗaya ba, taka za ka bi. To ai ga sararin ƙasa Allah nan, ai ƙasa duk ta Allah ce, kai kuma bawan Allah ne, kuma duk inda ka hidda hanya kana iya bi, bismillah. Ko in kana da kayan aiki, bismillah. To ai haka misalin mutum ya ce shi ba zai bi mazhabar kowa ba, shi zai shiga Qur'ani da hadisi kawai ya gane abin da zai yi. Yana da kyau, Allah shiga ta malam, inda za ka iya ganewa, shiga ka tafi, bismillah, Allah ba mu sa'a. Ko ba haka ba mutum zai iya? To in ko ba ka da kayan aiki, ka zo ka bi hanyar da bayan Allah su ga hanya nan bi kawai, kwalta ga ta nan har da yi har gwarzo. In gidan mutum ɗaya za ka bi, ga nan, in ka bi hanyar da aka fita har Maiduguri, kai har kai ka fita Najeriya, ga hanya nan. Amma in ka ce ba za ka bi hanyar da wasu suka yi ba, sai taka za ka yi, to kuma bismillah, ga fili ga mai doki. Ko ba haka ba? To kun ji yadda misalin yake, cewa ba za ka bi wata mazhaba ba, kai kawai addini za ka yi, wannan ba ƙaramin magana ba ce. Bari ku jin gaya muku, Imamu Suyuti, duk fanni na ilimi ba inda ba a ga littafin Suyuɗi ya yi talifi a cikin fannin ba. Amma an ka zo tarihi za a ce ba Shafi'e ne, yana bin mazhabar Shafi'iyya ne. Imamun Nawawi, duk ilimin nan nashi, shi ya Riyadu Salihin, shi ya Arba'una Hadisan, ya yi Azkarun Nawawiyya, yana da littattafai, ya yi wa Muslim sharhi, ya yi tafsiri, ya yi kaza, ya yi kaza. Amma da kabi kabi a ce ba Shafi'e ne. Gaggan malaman nan, Imamul Muhalli wanda ake cewa Jalalai ne, Suyudi da Muhalli, shi ma ba Shafi'e ne. To haka za ka yi ta bi duk in ka ji wani gagarumin malami wanda ya rubuce rubuce, hatta malaman hadisin in an gama ya kaji an ce mazhaba kaza yake bi. To idan Imamu Suyuti ilimin shi na hadisi, ilimin shi na Alqur'ani da sauran fannoni bai sa ya ƙi bin mazhaba ba. Imamun Nawawi ilimin shi na Alqur'ani da na hadisi da sauransu da sauransu bai sa ya kasa bin mazhaba ba. Bai ƙi bin. Kai kuma kai awa. Who are you? Eh? Who are you cikin musulunci da zaka ce ba za ka bi mazhaba kowa ba? Ƙarya kake. Ko masu cewa ba za su bi mazhaba ba, ƙarya suke. In sun ce ba za su bi mazhaba kowa ba, ai akwai wani malami da yake hihida musu abubuwa a hadisan, ya ce wannan ne daidai, wannan ba daidai ba, ko babu? Kuma shi suke bi ko? To ai mazhaban shi suke bi. Ka kibin ta Maliku, ka kibin ta Imamu Shafi'i, ka kibin ta Ahmad bin Hanbal, ka kibin ta Abu Hanifa, wanda duniya ta yi shaidar hanyoyinsu tabbatattu ne na gaskiya. Ka zo kana bin wani mushiririci wanda baka san inda ya nufa ba. Ai ƙarshen ta canza ka ko? Ka yi kaɗan ka ce ba za ka bi mazhabar kowa ba. Wannan mai yaudarar ka cewa ba mazhabar shi za ka bi, tunda shi abin da ya nuna ma shi za ka yi ko? To ai mazhabar shi kake bi. To da haka in za a bi gaskiya, a bi gaskiya. Mazahibin nan guda huɗu, wanda ya tsaya ya bi su, eh? Yawwa, kamar yawwa, to misali haka ne, kamar mai cewa ka kyala kowa, annabi aka ce abi kawai, ba ruwanka da kowa, ka bi annabi kawai. Eh, haka ne gaskiya, annabi aka ce abi, ba ruwanka da kowa. To na ga uwar da za ta nuna ma inda annabin yake. Ba ruwanka da malamai ko ba ruwanka da shehunne ba, annabi kawai. Kuma shi Allah ya ce abi, wa in tudi'uhu tahtadu. To amma in ga wanda zai nuna maka inda annabin yake, wa zai nuna maka sawun inda annabin ya bi ka bi, tunda kai ba za ka bi kowa ba sai annabi. Ai cewa ba za ka bi kowa ba sai annabi gaskiya ne, amma dole ka bi kuma wanda suka san annabi su nuna ma inda annabi. Allah da kanshi ma ce wata bi sabila man anaba ilayya. Ai Allah hanyar shi yake son abi ko, amma sai ya ce ya za ka bi hanyar Allah, wata bi sabila man anaba ilayya, ka bi hanyar wanda kaga ya dawo ya duho wajena. To in ka ce za ka gun Allah kuma baka nemi wanda ya duho wajen Allah ba, ta ina za ka bi? Shirme ne wannan. Ba mu ba mun kowa, manzon Allah kawai muke bi. Eh, manzon Allah kuke bi. To ya za ka yi ka san manzon Allah? Eh, ba sai ka bi malamai ba? To ashe dole malaman nan ka bi su, tunda sai su za su nuna ma manzon Allah ko?
Allah ya mana muwafaka. Allahumma ghfir lana wa gobe alfijir gobe fa.
26.
Gobe kun ga kullun hudowa alfijir raguwa yake, gobe zai fito ƙarfe 5 da minti 26. To har kullum dai muna cewa in dai mutum ya kai da 20 yana sahur, to kuma ya slow. In ɗan ruwa ne bai ƙarasa ba dai kada ya matse. Allahumma ghfir lana wa liwalidina wal jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم برحمتك يا أرحم الراحمين. آدم على يدا. اللهم صل على آمين آمين. To alhamdulillah, Allah ya kai mu gobe lafiya.